Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 32. Ni waliyin shi ne, I'm only going there na sauke nauyina da haƙƙoƙina a matsayina na ƙanin mahaifin shi kuma mahaifin shi. Banda haka babu komai. Duk yanda yayi daidai ne. Allah ba da sa'a. Da sauri Samir ya ce, "Bab." Hannu Baffa ya ɗaga mai ya ce, "I have given you that chance na magana and you have said what you wanna say. Don haka tashi mu tafi, ban son jin wata magana daga gare ka." Shiru yayi ya kasa tashi. "Ka tashi mu tafi na ce." A hankali ya tashi ya kasa ɗaga ido ya kalli Ummi da take bin shi da kallo cikin tsantsan ɓacin rai. Gaba Baffa ya kalli su Nur da duk suka tsaya ya ce, "Kuma je." Bin shi duk suka yi a baya suka fita. Samir kaman kwai ya fashe miki a ciki. Kasa fita yayi ya tsaya a wajen ƙofa kafin a hankali ya jiyo ya kalli Ummi. Suka haɗa ido, baki ya buɗe zai yi magana. Ummi ta ce, "Ban san ji, just go, Allah ba da sa'a." Ta kwafa. Zai yi magana Baffa ya kwala mai kira daga ƙasa. Da sauri ya fita, duk ran shi babu daɗi. Ya same su ba tare da Baffa ya kalle ba ya ce, "Kira baban yarinya ka ce muna hanya." Gyaɗa mai kai yayi a hankali. Ƙannen shi sai kallon shi suke yi. Ya ciro waya ya dialing lambar Abba. Abba na zaune a dining, su Saddiƙa sun ijiye mai abinci ya kasa ci. Expecting call ɗin Samir kawai yake jira ya ce mai wasa yake yayi haka ne don kar ya kai ta ƙauye. Ya ji wayan shi na ruri. Da sauri ya ɗauka ya kara a kunne. Kafin ya yi magana Samir ya ce, "Abba, Baffa na ya ce na faɗa maka we are on our way." Baffa could not believe abin da kunnuwan shi suka jiye mai. Ya ma rasa me zai ce. Da ƙyar ya tattaro 'yan kalaman bakin shi ya ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Katse wayan Samir ya yi. Baffa ya ce, "Ku mu tafi." Fita suka yi daga ɗakin suka yi wajen gate. Baffa ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa wa Mu'az ya ce, "Ka je tsallaken titi ka sayo goro da sweet, ka je da gateman ya taya ka ɗauka, ka same mu a masallaci." Gyaɗa mai kai Mu'az yana kallon fuskar shi. Baffa ya wuce ya fita, yaran biye da shi. Kasa yadda Abba yayi, da ƙyar ya lalubo lambar babban aminin shi, baban Aisha, ya kira shi ya ce mai ya zo yanzu dan Allah. Sannan ya kira chairman ɗin NDLEA, duk suka ce mai gasu nan zuwa. Tashi yayi ciki dan ya shirya. A kusan tare su Samir da abokan Abba suka iso. Shi ma Abba daman ya shirya ya ci gayu, yana hango motoci ya fito daga gidan a hankali yana kallon kowa ya ma kasa yadda. Gaggaisawa aka shiga yi, shi kanshi Samir sai da ya mamakin yadda Baffa bai nuna ma Abba komai ba, sai ma wani gaisuwar mutunci da aka shiga yi kamar an san juna da daɗewa gabaki ɗaya. Sannan Abba ya nuna musu masallaci ya ce, "Mu shiga, bismillah ku, yanzun nan aka idar da isha'i, na riga na sanar da limamin zuwan ku, ku mu je." A tare aka dukunzuma aka shiga masallaci. Zazzama aka yi, liman ya fara gabatar da huɗuba kafin ya ɗaura aure tsakanin Samir Simran Samir da Rahima Sambo Rikadawa, inda Baffa ya ciro sadaki 150,000 wanda su ne kuɗin da ke jikin shi ya biya mai. Abba ya karɓa sadakin shafa fatiha, sannan aka shiga gaishe-gaishen farin ciki. Samir kan shi a ƙasa yana zaune kawai shi kaɗai ya san me yake ji. Mu'az ya kawo sweet da goro, liman ya ɗeba ya ce za a raba ma jama'a gobe, sauran Abba ya sa gateman ɗin shi ya gida da shi. Su Saddiƙa na zaune a falo suka ga gateman na shigo da su goro. Zina ne ta ce, "Na menene?" Washe baki ya ce, "Alhaji ya ce na kawo gida, na bar shi masallaci da wasu manyan mutane." Ya yi magana tare da juyawa ya fita daga ɗakin. Tattaunawa aka shiga inda Abba ya musu Baffa introducing kanshi sosai. Baffa ya yaba da hankalin Abba, ashe babban mutum ne, kawai dai irin iyayen nan ne that are so unfortunate, Allah ya ba su yara marasa ji. Ko kaɗan bai nuna ma Abba komai ba. Har wajejen 10 suka tashi aka shiga sallama aka tafi. A hankali Samir ke biye da su suka tafi. Abba na ɗaga musu hannu. Sannan Abba ya koma gida ran shi fes kamar an mai kyautan aljanna. Falon shi ya shiga yana murmushi. Luba ta ce, "Abba, goron nan da sweet na me?" Murmushi ya ce, "Don't worry, my daughter, I promise kaina sai maman ku ta dawo sannan zan baku good news din." Duk washe baki suka yi ganin Abba na farin ciki. Ya ce, "Zan shiga study room ɗina, in kun gama ku kwanta." Ya yi magana tare da juya ya fita ya study room ɗin shi. Buɗe ɗakin ya shiga ya zauna, tunane tunane yake farran shi. Sannan ya kunna kwamfuta ɗin shi. Wani page na Italian World ya shiga kafin ya ɗau namba wajen. Da sauri ya yi dialing number. Da sauri ya kara a kunne sai ya yi magana, "I want full house furniture na Royal Italian." Washe baki kawai Abba yake yana wasu Ko da suka koma gida, kasa shiga falon yayi. Hakan yasa ya wuce flat ɗin shi a hankali. Baffa kuma ya tasa sauran yaran suka yi ɓangaren Ummi. Almost one hour suka bata a flat ɗin Ummi. Sannan suka fito. Baffa da Nur da Muhammad kowannensu ya shiga motar shi don komawa gida. Duk da irin gajiya ne da ke jikin shi, kasa bacci yayi. Wanka kawai ya iya yowa, ya dawo bedroom ɗin ɗaure da towel a waist. He is so sad. He is not happy. He never wished for this to turn off like this. To yaya zai yi? Agogo ya kalla, hakan yasa ya buɗe system ɗin shi da ke kan bed ɗin. A hankali ya shiga Skype, ya shiga kiran contact mai suna Ayan. Ringing kusan huɗu kafin Ayan ya ɗauka. Yana zaune a office as usual, sanye da PC. Yana ɗauka ya ce, "One minute, Buddy." Tashi ya cire lab coat ɗin jikin shi ya sakale, sannan ya ƙarasa gaban wash hand basin ɗin office ɗin shi. Ya cire hand glove ya sa a trash, ya wanke hannu, sannan ya ɗauko wani handy ya dawo ya zauna yana kallon fuskar Samir ta screen ɗin da ya ga ya mai wani iri. Zama ya tare da jawo kujeran gaba ya ce, "What wrong, Buddy?" Wani irin ajiyan zuciya Samir ya sauke, ya fuskar da iska mai zafi ya ce, "I got married an hour ago." Da sauri Ayyan ya ce, "You wait, are you saying you got married today? Ko me kake cewa? Ban gane ba." A cikin wani irin cool voice ya ce, "I got married, Ayyan, ɗazun nan." Ya faɗi maganan tare da dafe goshinsa. Shiru Ayyan yana kallon shi kafin a hankali ya ce, "Samir, you got married? Yaushe ka sami yarinya? Yaushe aka je neman aure har aka ɗaura? When did all of this happen ba tare da na sani ba? So ranan nan da muka yi waya, all you said to me akan baka da wacce kake so, you will want to marry a mature mace soja, was all a lie?" Girgiza mai kai Samir yayi a hankali ya ce, "Kai ma ka sani your friend never tell lies." Da sauri Ayyan ya ce, "Yes, I know, Buddy. The new his me ne kawai with shock, ka gane? Talk to me, Samir, what happened? Besides, you don't look good at all." Dan lumshe ido Samir ya kafin ya buɗe a hankali ya shiga bashi labarin tun ranar da ya haɗu da Rahima har zuwa yau da aka ɗaura masa aure yanzun nan. Ajiyar zuciya Ayyan ya sauke ya ce, "Lord, what a story, Buddy. In this world akwai evil people, and your worst enemy shine wanda kullum yana ma dariya, yana nuna ma yafi kowa son ka, nan kuwa is killing you. Wallahi I pity yarinyar like sosai, ta mugun bani tausayi. Ka burge ni da you know the father nothing akan halin matar shi. Kai ba munafiki ba ne, ko ba komai darajar three children ɗinta masu hankali, but ta sani Allah baya bacci, kuma wallahi sai ya saka ma yarinya da looks at her as mahaifiyarta, yarinyar da ke son ta tsakani ga Allah. Yanzu tunda ka ɗauke Rahima daga gidan shikenan, sai muga inda za ta ƙara ganin ta, ta dinga bata kayan shaye-shaye. An kar ka damu, inda Ummi ke reacting is normal, every parent will act like that. Ka lallaɓa ta, kai ta bata haƙuri, trust me za ta sauko. Ka cire damuwa a ranka, yadda kaga abun nan ya faru haka Allah ya tsara, you can't escape, okay?" Gyaɗa mai kai Samir yayi tare da ɗan yin murmushi, hankalin shi ya kwanta. Ayyan ya ce, "To yanzu what your plan with Rahima?" Dan limshe ido ya buɗe a hankali ya ce, "I don't have any plans, but ina son da zaran ta gama rehabilitation ɗin ta daina shaye-shayen, ta canja, zan rabu da ita, ta je ta auri mai santa ko ta ci gaba da school." Wani mugun kallo Ayyan ya mata ya ce, "What do you mean by ka sake ta? Ba za ka zauna da ita ka rufa mata asiri ba? Ka san in ta koma gidan su mai momi za ta ci gaba da yi ne, ko daga ina za ta bullo?" Dan jim Samir yayi, sai kuma ya ce, "Okay, zan nema mata wani mijin, in har ta samu tsayayye sai na aura mata shi." Wani irin murmushi Ayyan yayi, bai ce komai bai ce, "Okay, yanzu dai ka lallaba Ummi." For Ummi ta gama planning how she's going to celebrate her first son marriage, amma ya zo ya lalata komai. Hararan shi Samir ya ce, "Get back to work, bye." Ya katse wayan tare da kashe system ɗin, ya kwanta ya yi addu'an bacci, ya shiru yana tunane-tunane. A haka ya yi bacci. Da asubahi ya tashi as usual, wanka ya fito ya shirya cikin farin jallabiya, ya fito ya ta da gateman ya wuce masallaci don ya san Ummi za ta tada Mu'az. Wuraren 6:30 shi da Mu'az suka shigo gidan. Mu'az duk ya wani koma kamar mara lafiya, ganin Samir is not happy. Ganin yayi falon Ummi ya sa Mu'az ya ce, "Ya Samir, yau ba za ka fita jogging ba?" Gyaɗa mai kai yana shiga ɗakin. Falon babu kowa sai yar aikinsu da ke goge-goge. Ta gaida su, Samir bai amsa ba, yayi hanyar ɗakin Ummi. Shi kuma Mu'az ya samu kujera yayi zaman shi a falo. Bai so ya nishi su je gaida Ummi tare, don ko kaɗan bai so ana ma ya Samir faɗa a gaban shi. Ba shi kaɗai ba, har su ya Nur ma sun tsana su ga ana ma babban yayan su faɗa a gaban su. Wani iri suke ji, he can't explain the feeling, but the feeling is uncomfortable. Sallama Samir ya yi a hankali ya tura ƙofar ɗakin. Haɗaɗɗen ɗakin da ke ɗauke da babban gado da haɗaɗɗun labulaye. Ummi na zaune kan wata royal kujera ja da kenan ita kaɗai ce a ɗakin. One seater ta relaxing bayan ta, tana sanye da hijabi, hannunta riƙe da carbi tana lazimi. Har ido Da ta yi da Samir ya sa ta lumshe ido, ba ma ta son sa shi a idanuwanta. Mugun haushin shi take ji ba na wasa ba. A hankali Samir ya maida ƙofar ɗakin ya rufe, ya shigo yana kallon ta. Shi kaɗai ya san yadda ya kwashi fushin mahaifiyar shi a gare shi. Sa shi yake ya ji kamar zai haukace, bai da peace of mind. Ƙarasowa ya har inda take zaune, ya zauna a ƙasa. Murya can ƙasa ya ce, "Ina kwana, Ummi?" Kamar ma Ummi bata san wani halitta ya shigo ɗakin ba. Haka ta yi ta share shi ta ci gaba da jan carbinta. Jita zuciyar shi na kumfa. Ummi mai son shi da ke kula da shi kullum, haka ne yau ke fushi da shi, ta ma ki amsa gaisuwanta. A hankali ya sa hannun shi da ke ɗan rawa ya kama hannunta da ta riƙe carbi da shi. Wani mugun kallo ta masa ba tare da ta ce mai uffan ba. Bakin shi na rawa sosai ce, "Ki yafe min, Ummi." Dan gyaran murya yayi dan ji yayi murmushi na dishashewa, yace, "I'm sorry, Ummi, please ki yafe min." Fuske hannun da ta yi daga nashi ta ci gaba da jan carbinta a hankali. Ya kwantar da kanshi kan kafafunta. Wasu irin hawaye masu bala'in ɗumi ne suka shigo zubo mai. Ya kai almost 5 minutes a haka sannan ya ɗago kanshi ya kawar da fuskan shi gefe, ya sa hannu ya goge hawayensa tas, sannan ya kalle ta da idanun shi da suka yi ja sosai, ya ce, "Ki yi haƙuri, Ummi, dan Allah zan tafi aiki, kar na latti. Me zan tawo miki da shi in zan dawo? Akwai fruit." Ganin ko kallon shi bata yi ba ya sa ya tashi kamar wanda jinin jikin shi ya ƙare, ya juya ya hanyar ƙofa. Hannu yasa zai buɗe ƙofa, Ummi ta ɗan gyaran murya. Da sauri ya juyo, babu alamun rahama kan fuskar ta ce, "In ka je ɗakin ka, ka tabbatar ka tattare kayan ka ta ka jera akwati ka bar min gida, don yau ba za ka kwana min a gida ba. Ka riga ka yi aure, ka bar min gida kenan. And the so called yar shaye-shayen matan taka kuma ina ka ce take? Better go and bring her, dai in mutane sun zo za su je su ganta. Ba rehab zan dinga tura su ba, gidanka zan tura su." Ta yi maganar tana watsa mai harara. Jiyawa da sauri ya fita daga ɗakin, ko kallon Ma'az da ke zaune a falon bai yi ba, ya wuce ya fita. Ma'az ya bi shi da kallo, ya mugun bashi tausayi dan ya ji mai Ummi ta ce mai. Flat ɗin shi je ya shiga sako da akwatunan shi dan baya iya ja da maganar Ummi. Jiya ma he regard it as ƙaddara ce kawai. A hankali ya shiga haɗa kayan shi na amfani, barin ma takardun shi. Yana tunani ya gama gidan tas, amma da yake aiki ya tashi a gaba, bai bi ta kan zuba ma gidan furnitures ba. Message ne ya shigo wayan shi. Ajiye kaya akwatin ya ɗau wayar. Ganin message daga Abba ne yasa ya buɗe. "Assalamu alaikum son, I will really like to see you in person in ka samu chance, maybe ko da anjima ne in ka dawo daga aiki. Sai secondary, akwai interior company da na contacting don kayan ɗakin Rahima. They call, suna so su zo su yi taking measurement ɗin ɗakunan don yau za su fara kawo kaya. I don't know how you will go about it. Thanks." Dan jin yayi dan bai wani so Abba ya wahalar da kanshi, shi zai sa komai. Beside ba wai auren dindindin ba ne yarinyar da zai rabu da ita. Reply kawai ya ma Abba da address ɗin gidan dan bai san mai zai yi ba. Haɗa kayan shi daga baya ma Ma'az ya shigo ya tasa shi suka haɗa tsaf akwatuna guda huɗu tsaf, sannan ya shiga wanka a gurguje, ya zo ya shirya cikin uniform. Ma'az sai kallon shi yake. Yana gama ya tashi suka gunguro kayan ya saka abin, sannan ya shiga mota ya tafi. Hawaye Ma'az ya share na bakin ciki. Wuraren ƙarfe 10 Momi ta shigo gidan. Fakin ta yi ta fito, ta ci gayu sosai, har wata yar ƙiba ya ƙara tasa wata doguwar atamfa da ya sha stonework. Jakanta ta ɗauka sannan ta ƙwala ma gate man kira, ta ce ya shigo da sauran kayan in ya fito daga bayi, nan cewa yana bayi ta ciki. Sallama ta ta shiga falon su, babu kowa sai su Sadiqa da ke kallo. Suna ganin ta duk suka tashi da gudu. "Oyo momi, momi, ya sunan, ina tsaraba?" Dariya ta yi ganin su ta ce, "Yanzu mai gadi zai shigo muku da tsaraba." Kasa karasa maganar ta yi saboda jakunkunan goro da sweet da ta gani. Ta kalli yaran ta ce, "Wayancan goron da sweet na me?" Luba ta ce, "Na Abba ne, jiya da daddare ba ma mai gadi ya kawo ciki, ya ce wai sai kin dawo zai faɗi mana good news ɗin." Da sauri mami ta ce, "Good news? What could possible be this good news?" Ta kalle ta ce, "Ina baban naku yake?" "Yana studio room." Jakanta ta bawa Zina ta ce, "Kai min ɗaki, bari na je wajen shi na ji wani news ne." Jiya ta yi ta ƙofa za ta fita kenan sai ga Abba zai shigo. Murmushi ta yi ta da baya ta ce, "Abban su, ai wajen kaza ne, na ga goro, yara sun ce min good news ne, wai ka ce sai na dawo zaka faɗa." Thomas za mu.